Da farko, kira ga mai girma tsohon mataimakin gwamna wanda ya shekara 8. Na biyu kuma, mai girma gwamnan Kano wanda ya shekara 8 shi ma. Mukaminsa na uku shine tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ba kowa bane wannan, in takaita a nan, shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A kiran da nake da shi a kansa shine da shi da 'yan tawagarsa, waɗanda kamar yadda kowa ya sani abin da ke faruwa a yanzu, mutane suke ganin a social media, suke ƙoƙarin yanda masarautar Kano ta rabu gida biyu. Akwai ɓangaren sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, akwai ɓangaren sarkin Kano Dr. Alhaji Aminu Ado Bayero. To haka a iya lissafinmu, a iya duk abun da mutane suke gani, ɓangaren mai girma Ganduje suna son ɓangaren Hizba ma ya rabu gida biyu kamar haka. To na farko, abin da ya sa na zaɓi ne magana, kamar yadda mutane suka sani kuma suke gani a social media, abin yana zagayawa, abu ne wanda yake abin haushi, abu ne wanda duk mai kishin Kano ba zai farin ciki da shi ba. A lokacin da Kano take buƙatar addu'a ta musamman ga wanda ba ya da ƙarfin da zai saka hannu ko kuɗinsa ya taimaka a ɓangaren tsaro, a ɓangaren barazanar rashin tsaro da Kano ke ciki, a lokacin da tsaron garin Kano da kewaye, birni da ƙauyenta yake tangal-tangal, yake buƙatar taimakon duk wanda ke da ƙarfi a gwamnatin tarayya ga duk da kuma duk wanda ke da ƙarfi a cikin hukumomin tsaro, musamman ɗan Kano, musamman mai kishin jihar Kano, ga duk wanda ke da ƙarfi a cikin gwamnatin jiha, ko in ce a gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf. Ko shakka babu, Kano da al'ummar Kano suna buƙatar taimakon waɗannan gungun mutane na su tsaya su haɗa kai guri ɗaya ba tare da nuna bambancin jam'iyya ba, ko bambancin local government, ko bambancin yare ko kabila, Bahaushe ne kai ko ɗan Fulani ko wani yare na daban in akwai shi a garin Kano. Kano tana buƙatar lallai a haɗa kai don ganin barazanar rashin tsaro da ke tunkaro ta an yi ƙoƙari an warware shi, ko an yi tackling, an yi maganinsa. To abin mamaki, a lokacin da mu da muke a gefe muke kallon dambar wadda take faruwa, muna kallon Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana cikin mutanen da ya kamata ya tausaya wa Kano da al'ummar Kano ta ɓangaren ko ta kan duk wani abu wanda zai kawo tashin tashina, zai kawo tashin hankali a Kano. Dr. Abdullahi Umar Ganduje a iya tsammanin mu ba zai dai aikata shi ba. To kwatsam, abin mamaki, sai gashi a yanzu mun ga sanarwa ta musamman har da fom fom da muke gani yana yawo a social media cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙarƙashinsa da shi da 'yan goyon masu goyon bayansa suna ƙoƙarin yin wata hizba ta musamman. To lallai yana da kyau wannan ɗan ƙwarya ƙwarya kiran da ni zan yi ko da za muke yi gaba ɗaya, lallai mai girma Ganduje sani yana cikin waɗanda Kano ta musu riga, ta musu wando. Kano a matsayinta na Kano, a matsayinta na dunkulallen gari wanda tun tale-tale sama da shekara 1000 yake a haɗe. Sannan al'ummar Kano, musamman daga 99 zuwa yau, dukkanin waɗanda suke masu jefa ƙuri'a ne ko waɗanda suke ba masu jefa ƙuri'a ba, 'yan kasuwa ne, ma'aikatan gwamnati ne, ko shakka babu sun yi wa Ganduje riga, sun masa wando. Ta wace fuska? Ta fuskar masu zaɓe sun dangwala masa ƙuri'a, ta fuskar waɗanda bayan ya zama gwamna ko bayan ya zama mataimakin gwamna lalle sun yi haƙuri, Ganduje ya mulke su adadin waɗannan shekarun ba tare da sun tayar masa da ƙayar baya sun nuna bai isa ya shugabance su ba. To a lokacin da Ganduje ya taka wancan matsayin, a lokacin da mutanen da suka yi maka irin wannan halaccin, ba na jin cewa ya kamata ka bullo da waɗansu hanyoyi wanda zai ɗaga musu hankali su dinga ganin wata barazana ce ta musamman a ta ɓangaren ka. Saboda haka mu kiran da muke na musamman, mu masu gaya maka gaskiya ne. Siyasa, babu wanda zai hana ka siyasar ka, babu wanda ya isa ya dakatar da kai akan muradinka na siyasa, matuƙar ba su keta ka'ida ta zaman Tare, ba su keta ka'ida ta addinin Musulunci ba, su keta ka'ida ta constitution ɗin Najeriya ba, ba su keta ka'ida irin wacce za ta tashi hankalin jama'ar Kano su dinga ganin cewa ga wani abu ya tunkaro su wanda zai hana su bacci ba. Ko shakka babu, ba mai hana ka wannan. Amma kiran mu shine dangane da wannan Hizba ɗin, abu ne wanda ba siyasa kaɗai ba, abu ne wanda ba gwamnatin Kano kaɗai ba, hatta Allah Subhanahu wata'ala bana jin zai yi farin ciki da wannan abin da za ka yi. Domin Hizba, in an ce Hizba, abu ne wanda ya shafi aikin Allah. Idan ya zama na cewa shi aikin Allah wanda ake so a sanya ikilasi a ciki, a sanya tsoron Allah tsantsa, kamar inda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa, dukkanin kowane irin aiki za a yi. Saboda haka Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani lallai ya ja hankalinmu da sanya ikhlasi kan duk abin da ya shafi Allah kai tsaye. To a iya fahimtar mu, a iya abin da muke hange, ko shakka babu, wasa da abin da ya shafi Hizba wasa da shari'ar Allah ne. Wasa da shari'ar Allah ko wasa da Allah ne kai tsaye. Wannan shine mu a mahangar mu abin da muke kalla. Domin a iya abin da muke kalla, Ganduje iya natsuwarsa da zamansa da tasirantuwar Ganduje da malaman da yake tare da su, idan wannan bai taka Ganduje burki, bai sa ya shiga karatun ta natsu ta ɓangaren duk abin da ya shafi harkan addini, duk abin da ya shafi Allah, Ganduje ya taka tsantsan ba, to bana jin akwai mutumin da a Kano kuma za mu sa rai zai yi taka tsantsan, zai ji tsoron Allah duk girmansa kuwa akan irin abin da ya shafi wannan. Domin in aka waye gari yau aka ce Ganduje ya raba hizbarsa gida biyu, ya yi hizbarsa daban, kuma ga Hizba ta state government daban, wacce ita ce halastacciyar Hizba, yar halas. Domin mu gaskiya ko akan waye ta zo za mu faɗe ta, domin Allah Subhanahu wata'ala ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Saboda haka ba daidai ba ne wannan. Lallai barazana ne ga iya mu abin da muke fahimta, barazana ne ga tsaro a ce an wayi gari kuma Ganduje ya koma gefe ya gina wasu askarawa, wai kuma askarawan Hizba, wai Hizba ta dan Allah, Hizba ta ɓangaren Ganduje. Ko shakka babu wannan ba daidai ba ne ba. Kar ya zama yadda 'yan ɓangaren Gandujiya suke da sarkinsu a gefe, 'yan ɓangaren Kwankwasiya waɗanda suke da gwamnati su ma suke da sarkinsu, wanda a shari'ance mu a iya abin da muke kalla shine halattaccen sarkin da constitutionally gwamna ya isa ya naɗa sarki. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka to kuma aka wayi gari aka ce an wayi gari ɓangaren Ganduje kuma sun zo sun ƙara raba Hizba, to a ci a addinance ma kun shigo da irin abin da Allah Subhanahu wataala ba zai maraba da shi ba, kuma Allah ba zai taimake ku akan hadafin ku ba. Saboda haka da wannan muke jan hankalin Ganduje, muke haɗa shi da girman Allah. Duk abin da ya shafi harkar da ta shafi amru bil ma'ruf ne, domin duk sanda aka zo aka ce a addini, duk sanda aka zo aka ce a Musulunci, kai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma ta yi fice da darajar da take da shi saboda me? Amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Domin haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna." Saboda haka da wannan amru bil ma'ruf din da shi al'ummar Annabi Muhammad ta yi fice. To idan ya zama da cewa a cikin abin da ya shafi amru bil ma'rufi an saka harkar siyasa dagulalliya, an saka harkar siyasa irin wacce take damage mara kyau, an shigo da harkar siyasa ciki, an lalata harkar, shi ma ya zama duk wanda ya zo ya faɗi zaɓe ya rasa kujerar mulki sai ya koma gefe, ya sarkinsa daban, ya hizbarsa daban. Idan kuka mai da Kano haka, idan Ganduje ya zama da cewa mu a iya fahimtar mu in ya zama kayi silar abin da ke faruwan nan ya ci gaba da faruwa ya zama haka, Ganduje na farko a ɓangaren Hizba baka yi addinin Musulunci gata ba, ka ci amanar amru bil ma'rufi, domin shi ma ya koma siyasa, ya koma kan dan abin da ya rage ake kallon abin a matsayin na za a kiyaye dokokin Allah ko na in an yi baɗala a wani gefe za a je a hana. To lalle ka mai da abin za a koma ana kallon abin a gefe a siyasance, wanda kuma ko shakka babu a yanzu mun kai gabar da muna cikin rintsin da a yanzu haka ƙasashen duniya sun sako Hizba a gaba, irin su America da Ingila da sauran ƙasashe irin su Faransa. Aikin Hizba din an sako shi a gaba, ana ganin cewa ɗaya ne daga cikin ayyukan da ake amfani da shi wajen rura ko wajen yin ta'addanci a arewacin Najeriya. Ka san an yi wannan. Ina kallon mai girma Ganduje, idan ka kawo rigima cikin Hizba, abin ya zo ya zama tashin tashina, kamar ka buɗe ƙofa ga makiya Allah waɗanda suke son su yi amfani da damar da suke da ita su rushe Hizba.
Wallahi Ganduje, ka buɗe hanyar da ana iya bi ta wannan hanyar a rushe Hizba. In ko ka zama kai ne sila, na rantse da Allah, in tun da aka haife ka bautar Allah kake yi har ka zo ka koma ga Allah, ka ne wa Allah abin da ya kamata, wallahi iya rushe Hizba kadai ya isa ya sa Allah Subhanahu Wataala ya fushi da kai. Mu kuma ba mu buƙatar Allah Subhanahu Wataala ya fushi da wani kowane ne shi cikin musulmi. Abin da muke so, mu tattaru ga baki ɗaya, Allah Subhanahu Wataala a ƙarshen lamari ya haɗa mu gidan aljanna. Da fatan Allah Subhanahu Wataala ya sanya wannan nasihar za ka ji ta da kunnen basira, kuma za ta yi maka amfani. Za ka ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwan, domin ba daidai bane ba, kuma dole mu gaya maka, ba sai abu ya lalace ba. Da wannan muke roƙon Allah Subhanahu Wataala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.